أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الذين طهرهم الله تطهيرا وأصحابه الذين فضلهم تفضيلا. وبعد، karatunmu na yau za mu tashi fasali mai suna naqadun wa gazl, ko ku gazlun wa naqadun. Karatunmu zai tashi gazlun wa naqdun, shafi na 12. Gazlun wa naqdun, tufka da warwara. Min awdahi dalail ala baladati atba Ibn Taymiyyah Adamu min awdahi ad-dalail, a cire wannan shaula ta gaban Adamu. Min awdahi ad-dalail, daga mafi bayyanar dalilai bisa duhun kan mabiyan Ibn Taymiyyah. Shaula tana kan nan ne Ibn Taymiyyah, sai a sa shaula. Adamu idrakum litanaqud alladhi khatama bi tadwafahu at-tawila hadha, rashin ganewarsu ga cewa wannan duk dogon jawabi da yayi a ƙarshe da ya ce tifkar duk ya warware ta. Ka ko zalika inda kauli, wannan warwarar tifka a gun faɗinsa wanda su suka kawo shafi na 75 Tufatun Nasbi, inda suke cewa, wato suka kawo magana sa da yake cewa ala tara anna man kana min as-sahabati a'zama imanan wa akthara jihadan bi nafsihi wa malihi ka Hamza wa Ali wa Sa'ad ibn Mu'adh wa Usayd ibn Hudayr wa ghayrihim hum afdalu mimman kanu yakhdimu an-nabiyya. Wannan jumla da suka kawo da yake da mun karanta ta baya, shin ba ka ganin waɗanda suke hidimtawa annabi, waɗanda suka zama mafiya girman imani a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ne wanda suka zama mafiya yawan jihadi da nafsu, mafiya yawan jihadi da dukiyarsu da rawukansu, kamar Jarmai Hamza, kamar Imamu Ali, kamar Sa'ad ibn Mu'az, kamar Usaid ibn Hudayr da wannan waɗannan, hum afdalu mimman kana yakhdimu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa yanfa'uhu fi nafsihi akthara minhum. Waɗannan sahabbai ai gaba suke da sahabban da suke hidimtawa wato annabi, suke amfana iyakar annabi, ka Abi Rafi'in wa Anas ibn Malik wa ghairihim, kamar Abu Rafi', kamar Anas ibn Malik da ire-irensu, waɗancan da suke hidimtawa a musulunci da jihadinsu da dukiyarsu da rawukansu, gaba suke da waɗannan da suke hidimtawa iyaka annabi. Ilaikum ba'da ma fi hadhihi al-kalimati al-khitamiyyah min at-tanaqudat wat tadarubat. To na kalma ta ƙarshe za a yi wato waiwayi kanta domin fito da abin da ke kunsu ciki na daga tufka da warwara. Na farko faɗin sa, man kana min ashabati azama imanu aktharuhum jihadan bi nafsi wa mali kamza Ali. A cikin sahabbai waɗanda suka zama mafiya girman imani, mafiya yawan jihadi da dukiyarsu da rawukansu, kamar Jarmai Hamza, kamar Sayyidi Ali. Fa huwa huna ja'ala al-imama Aliyan radiyallahu anhu fi masafi azami sahabati iman wa aktharihim jihadan bin nafsi wal mal. Idan mun kalli karatun za mu ga cewa a nan ya sa Sayyidi Ali cikin lissafin sahabbai waɗanda Suke mafiya girman imani, mafiya yawan jihadi da dukiya, mafiya yawan jihadi da rai. To wannan jumla tasa, ilaikum ba'd tasrihati almunaqidati lidhalika, ga jumlolin da suka gabata wanda duk wanda ka hada da wannan karo zaka gani ba su haɗu ba. Ta farko cikin juz'i na 7 shafi na 16 yana cewa lam yakul li al-ikhtisasun bi nasrin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ali bai taɓa keɓantuwa da taimakon annabi ba, duna amsali ya zama shi kaɗai babu wasu ire-irensa, wata rana ga annabi shi kaɗai bai taɓa ba. Wala urifa mawtinun ihtaja annabi sallallahu alaihi wasallam fihi ila ma'unati Ali wahdahu, ba kuma taɓa sanin wani gu da annabi ya buƙaci sai da Ali taimaka masa ba, sai dai a rundunar sahabbai, amma shi kaɗai ya nemi ya masa wani agaji ba a taɓa samu ba. Dan me? Abinda magana ta gina dan ba abinda zai iya yi, labil yadi ko da hannu, labil lisani ko da harshe. Summa yusarrihu aidan, ya kuma faɗa ƙarara da annal imama lam yakhruj yawman ma'a annabi sallallahu alaihi wasallama li mu'awanati ala da'awati ila Allah, cewa imamuna Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu bai taɓa fita tare da annabi dan ya taimake shi kan kira zuwa ga Allah ba, bai taɓa ba, bai taɓa fita dan ya taimaki annabi kan kira zuwa ga Allah ba. Kullum abin da yake nuna shi sai di Ali kawai tsakaninsa da ma'aiki magana ce ba shi abinci. A juz'i na 7 shafi na 17 yake cewa wa kana Abubakarin ya khruju ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya kasance na fita tare da annabi tsira da aminci tabbata gare shi, yad'u ma'ahul kuffara ila al-islam, annabi na kiran musulunci tare da shi, yana kiran kai kafirai zuwa musulunci tare da shi, fil mausimi, a gurin tarukan su na shekara ko taron hajji, shine zama haji ake ce hajji mausimu. Wa yu'awinu mu'awanatan azimatan fi da'wa, yana taimakon annabi taimako mai girma gun kira zuwa ga Allah, bi khilafi gairihi, sabanin wani. To ku haɗa min Ali bai taɓa fita ta annabi kira zuwa ga addini ba, da cewa kuma Ali na daga cikin mafiya girman jihadi da dukiyarsu da rayuwarsu, ya za ta haɗu? To wani jihadin ya bi taɓa raka annabi zuwa ga sha'anin kira ga musulunci ba, to me jihadin nasa? Wanda na ɗaya. Sannan yusari bi anna al-imam Ali balagat burudatu ma al-kufari annahum ma ashiddati idati li kulli kabirin wa sagirin min asab. A ƙarshe ya faɗa ƙarara, ko in ce dai daga cikin maganarsa dan ba a ƙarshe ba ne, ya faɗi cewa Sayyidi Ali sanyinsa game da kafirai ya kai matsayin da ma ashiddati idati li kulli kabirin wa sagir, tare da suka tsananta gun cutar da duk wani tare da annabi babba ko kankani a sahabbai, lam takul lahum ayyu haja ila izayati Ali min bayni sahaba. Ali ba su taɓa sha'awar su cutar da shi ba, saboda babu wani abu da yake musu na cutarwa shi ba. Wali hada tarakahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ma da annabi zai hijira sai dubi sahaba, sai dubi wanda ya san abokin shirin su ne, sai ya bar shi akan gado ala firashi inda al-hijra. Ka duba wannan magana a juz'i na 7 shafi na 64, ga abin da ya ce. Eh, duk wannan tana abin da yake Allah akewa, ita ba abin da Allah zai ba sahabi akewa ba. Duk wannan narkon wannan mutumin shi wal islam ake ga mai ya bankara duniya ƙasa ƙasa ƙasa, yanzu duk a ƙarƙashin imararsa suke. Shi wannan duk ba sahabi ake ba. Sai kana faɗar hadisi ne na annabi kan wani kabanu, kuma kai ba kai ka faɗa ba annabi. Shi kuma wannan duk maganganunsa ne kanwa kan Sayyidi Ali. Kuma waɗancan maganganun duk da za a ce kayi kan wani da ake surutu ba su kai rabin waɗannan ba. Amma shuru sai yanzu ni nake ta ƙoƙarin haskawa cewa a tsakin da tsakuwa a cire. Ha to ai ran Laraba a gun karatun Jawharatu Tauhid na sa kuka buɗe sharhi Duk shuruhun kuma kun duba ka za ku ga wa ali wa sabi wa hizbi ya akai ta'rifin alu. Wannan faɗa ni da shi aku faɗa da manzon Allah. Kamar da annaba ta dan da ya haifa bai haife shi ba, shi bai da iyali, shi bai da aila, shi bai da ahali. Ka ce duk taqi har duk mumini har mai tsab agu kaza, duk mumini ka mai da shi iyalin annabi har mai saban Allah. To wa To masha Allah, Muhammad al-Mustafa maul ainain.
Al-Mustafa.